Mentalitin fa dole fa mu yaƙe shi fa. Da yawa daga cikin al'ummanmu suna zata duk lokacin da suka ga malami, falillahi alhamdu wal mannu, to shikenan, shi malami an fi buƙata a gan shi ne mene ana mene, Allah ba ku mu samu. To mu Allah ba mu mu ba ku ne. Kuma na san wannan shine aqidar malam tun a baya na sani, kuma wannan su shine aqidar magabatanmu. Sheikh Jafar Mahmud Adam Kano, Allah ya masa rahama, sai yana ɗaya daga cikin mutanen da nake alfahari da su a rayuwana. Ba ni manta wani lokaci karatun majalisi da yake zuwa a jihar Bauchi. Wani lokaci yana karatun Bulugul Marami yake ce mana, ya ce ku tashi, ya ce ku yi karatu da gaske, ya ce baka kuma ku nemi kuɗi da gaske. Kuma wannan shine formulan Dakta Abauchi, Dr. Idris Abdulaziz. Ka yi karatu da gaske, ka nemi kuɗi kuma da me? Da gaske. Kuma wannan formulan ita ce formulan Sheikh Albani, Allah ya masa rahama, mai Darul Hadis. Albani idan kana bibiyan afkar ɗinsa, kai ka riga ka san Allah Maɗaukakin sarki ya yi wa bawan Allah nan baiwa, kuma an cutar da al'umman arewa. Wallahi malam, ɗazu muke taɗi da malam yake cewa a cikin ta'asis wanda ganin ido ke iya gani a kaso 100, Albani fa bai yi 30 ba Allah ya karɓi rayuwarsa. Ka duba Darul Hadis kawai duniya ce. Ka dubi matasa yadda aka gina su a rayuwa da addini malam. An gina kwakwalwansu, an gina rayuwarsu, an gina zuciyarsu. Malam Allah ya masa rahama. To da haka wannan afkar ɗin dole fa sai mun yi ƙoƙari mun yaƙe shi. Kar ka ɗauka duk lokacin da ka ga malami ka dinga masa tsammanin me Allah ba ku mu samu. To ya kamata malami ya zomo ne Allah ba mu mu ba ku. Wannan shine abin da ya kamata malami ya dawo. Allah Maɗaukakin sarki ya samu dace. Don haka gaba tana ɗaya daga cikin abin da ta rusa mu, ta wargaza al'ummar musulmi, kuma wannan gaban tana cikin abin da ta rusa mutanen arewa. Shi yasa mummunar iqabi Allah madaukakin sarki ya tukuikuye ta da ita. Yalla da sallah idan kai kana gaba da wani, Allah baya karɓan sallah, tsayuwa yake a sama. Ga hadisin a cikin Bukhari, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce yurfa'u amalul ibad yawmul khamis wa yawm al-ithnain. Allah yana daga, ana daga ayyukan bayi akai wa Allah ranar Litinin da ranar yaushe? Alhamis. Sai manzo Allah ya ce illa rajulun kana bainahu wa baina akhihi shahana, sai dai mutumin da ya kasance tsakaninsa da ɗan uwansa akwai gaba. Tsakaninka kai da ɗan uwanka akwai gaba, lokacin da aka haɗa ayyukanku akan kuɗin dillanci kun samu saɓani, baka masa magana. Nema ya haɗa ku, ya nemi ya baka bashi ba, ya kuma yana gaba da kai. Ka saki mata ya aura, gaba ya kullu. Haka ne malam? Anguwa kawai ta haɗa ku, shi abin da yake buƙata ya fi so ya ganka ash'asa akbara madfu'un bil abwabi. Idan fa bai ganka kana tafiya kaman a ce kama kaka ebi gudu ba, to baya cikin farin ciki. Kaga an samu matsala ai. Wayannan abubuwan suka kullatu a cikin zukatan mutane, muka kasa haƙuri da junanmu. A matsayina na wanda nake da fahimta irin na fahimtan izalan Kaduna, to ban koma ina kallon duk abin da ka yi a matsayin addini ba ne dan kana izalan Jos. Kaga an samu matsala, an samu matsala. Yayin da nake da fahimta na cewa ita kanta ƙungiyar ba za a yi ta ba, sannan kuma sai na kasa haƙuri in ka yi kuskure in maka gyara, amma kuma ban yadda da in ci mutuncinka in walakanta ka ba, to an samu matsala. Saboda shi saɓani babu fa yadda za a yi mu zama babu saɓani a cikinmu. To amma ta'anif kuma haramun ne a shari'ar musulunci kai tsaye. Musulunci ya hana sanadin saɓanin mu haifar da gaba, sanadin saɓanin mu haifar da gaba. Umar radiyallahu ta'ala anhu kun sanna da zafi ƙwarai da gaske.
Ɗazu malam ya fara yin magana akan usulubi. Matsalar usulubi, zafin Sayyidina Umar, manzo Allah bai taɓa zargin sa akan zafin sa ba, amma ya tafi da zafin wajen tafi da mene? Addinin Allah. Yayin da Umar akan zafin sa yayi daidai, yana da lada biyu akan ishihadi. Idan saboda zafin sa ya kuskure, yana da lada nawa? Lada ɗaya. Saboda man ijtahada fa asaba falahu ajran, wa man ijtahada fa akhta falahu ajrun wahid. Kun san Abubakar radiyallahu ta'ala anhu yana da sanyi, Usman na da sanyi. Akwai sanyin da ya wuce kana mulkan ƙasa a zo za a 'yan tawaye wanda ka san kai da kanka kana da yaƙini akan musuluncin ba na gaskiya suke yi ba, su zo za su kai maka hari, amma ka ce baka yadda wani ya takale su ba, har a tsallako vilan da kake, a tsallaka a kashe ka a ciki. Akwai sanyin da ya kai wannan? Kana da ƙarfin sojoji fa, a daidai lokacin da ƙarfin security gaba ɗaya na ƙasar a hannunsa yake, shugaban ƙasa ne fa, amma ya ce bai yadda wani ya sa kafa ba. Aliyu ya zo ya ce masa, kar ka shiga wannan rikicin, babu ruwanka. Abdullahi ibn Abbas ya zo ya ce masa a'a. Zaratan matasa sun ce za su ba da mene? Agaji. Ya ce a'a. Muawiya ibn Abi Sufyan, Muawiya ibn Abi Sufyan lokacin shine gwamna mafi girman ƙarfi a cikin gwamnonin da Usman yake da su. Yace zan kawo ma tallafi, zan kawo agaji. Ya ce a'a, bana bukatanta. Akwai sanyin da ya wuce wannan? Ijtihadin da ya akan wannan, har aka zo aka cin masa, suka kashe shi. Yayi haƙuri. Ijtihadin sanyinsa, idan yayi daidai yana da lada biyu, in yayi kuskure yana da lada nawa? Lada ɗaya. Manzo Allah bai taɓa zargin sa akan wannan ba. To dole ne ƴan uwa ahli sunna mu dinga fahimta, yayin da usulubi ya sha bamban, ɗauki saƙon da yake ciki, ƙyale usulubin, intaha. Amma wallahi wallahi ahli sunna idan ba su gyara tafiyansu ba, kuka bai fara zuwa ba tukunna. Wallahi wannan ka faɗa wa kowa. Wallahi tafiyanmu tana buƙatan garan bawul yawa. Kuma wal haqqu yuqal, gaskiya ana faɗansa. Da haka ‘yan uwa, dole mu yi ƙoƙari mu cire wa'annan abubuwan da suke cikinmu. Duk wani gaba da ka sani, mu cire shi. Baiwar Allah da ka samu a gida ne, tana nan tare da kishiyarta, amma tana gaba da kishiyar a cikin gida. Tana iya ce miki tun azumin bara ni rabona da magana da ita, kuma suna zaune a gidan. Tun azumin bara ba sa magana. Kai an kai ma wani bala'i da ya shigo cikin al'umma saboda matsanancin gaba, wai miji zaka ji ya buɗe baki yana ce maka, ai ni ƙoƙari nake yanzu in gama site kaza in raba su. Wai an kai ma matakin yan mata mata wai sai an raba su yanzu ake zaman lafiya. Wannan musulunci ya karantar? Matan manzon Allah arabe suke kuwa haɗe? An ci ka da yaƙi malam. Ban ce kar ka raba iyalinka ba, amma dai ka gane ma wara a zalika akwai me? Akwai fa matsala. Yayin da ka raba su, ka raba ƴaƴansu, ka raba ƴaƴa na cikin gida, to waɗanda ba ƴan cikin gidan ba kuma wa zai haɗa su? Ƴaƴan cikin gidanka fa baka iya haɗa su ba, to ka isa ka iya haɗa na waje? Matan cikin gidanka baka iya haɗa su ba, ka iya haɗa kan al'umma? Shi yasa muke shan wahala malam, saboda sajiyarka abin da ke yawo a cikin jikinka kai ma kana jin araba din ne. Dole sai ka ji ya kamata a haɗa ne. Ina fata an fahimta. Don haka shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a hadisin da ya inganta wanda muke karantawa, mummunar iqabi take haɗe. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya ce illa rajulun kana bainahu wa bain akhihi shahana, mutumin da ya kasance tsakaninsa shi da ɗan uwansa akwai gaba. A masallaci ba ma magana da kai saboda an ɗauki na'ibci an baka riba a bani ba. Akan kiran sallah ba ma na magana da kai saboda wannan. Wani ma zaka samu a'a kawai akan abin da ya shafi harkan social media ne, ni nake posting kai baka yi, shikenan an samu matsala. Shikenan fa an samu matsala malam. Kai wani ma yana iya fara gaba da kai a cikin masallacin, baka san menene musabbabin gaban ba, shi dai kawai haushin ka yake ji. Akan haka ake rayuwa malam. Sai manzo Allah ya ce illa rajulun kana bainahu wa bain akhihi shahana, mutumin da ya kasance tsakaninsa shi da dan uwansa akwai me? Akwai gaba. Lokacin da aka daga aikin ka na satin ranar Alhamis ko ranar Litinin, sai Allah ya ce utruku hadaini hatta yastaliha. Allah ya ce ku kyara ayyukan wayannan sai ran da suka shirya. Watan ka nawa baka magana da shi?
Satin ku nawa ba kwa magana? Watan ki nawa baki magana da ita a matsayinki ta kishiya, a matsayinta ta kishiyarki? Ƴaƴan kishiya da kika ce ke ba ruwanki da su, kina gaba da ɗan kishiya, yana gaba da ke. Ga kima abociyar sallah, ga azumin Litinin, ga Alhamis, kaman imanin ki zai karu, amma bai karasa wajen Allah, yana tsaye. Liman yana gaba da wani, ga sallah, ga tahajjudi in a Ramadana ne, ga karantarwa, babu ma babban abun bakin ciki irin ka samu malami yana gaba da wani. Zai zo ya aiki dan babu wanda ya kai a wannan sanctuary da muke ciki, babu wanda ya kai malamai shan wahala. Kai researching, ka karantar, kuma ka nemi abin da zaka ci, dukka wannan kana yin shi kana cikin wahala. To amma kuma in kana gaba da wani fa, duk a sama yake tsayuwa. Ya zama wahala, malam. Kana ta ƙoƙarin gyara lahiran wani, kai kuma kana mene? Kana rusa naka. An samu matsala. Dole mu koma, malam, mu kyautata ikhlasinmu, mu cire gaban da ke cikinmu, mu zara gaba a cikinmu, mu watsar da hasadan da ke tsakaninmu, mu fuskanci Allah Maɗaukakin Sarki wajen gyara al'amuranmu. Wannan jinin ka bai haɗu da shi ba. Ni haka kawai na gaya maka, ni jini na da shi bai haɗu ba ne. Jinin ka bai haɗu da shi ba. Ko ka je yana ce ni haka kawai bai mun ba, baya burge ni gaya maka kwata kwata. At so what? Kai ba musulmi ne na ƙwarai ba. Idan kai musulmin ƙwarai ne, duk wani musulmin duniya kana son shi. Wannan shi ne. Da haka mu cire gaba a tsakaninmu. Bari in faɗi nukuta guda, na ga malam kamar lokaci ko? Sanadin gaban mutum biyu. Ka san a duk daranni na duniya akwai daren da ta kai Lailatul Qadari? Babu. A wuni fa? Ba wunin da ta kai mene? Arfa. Inji Abdullahi ibn Abbas rahmatullahi ta'ala lahu, hibrul umma wa turjumanul Qur'an. Daren Lailatul Qadari wanda Allah madaukakin sarki yake budget and planning a cikinta. Allah ya ce inna anzalnahu fi Lailatul Qadr, sai ce Lailatul Qadri khairun min alfi shahar. Daren Lailatul Qadr ta fi daranni 1000, watanni 1000 kai. Shine yan analysis jama'atul isaiyar suka ce shekara nawa kenan? Shekara 80 da wasu abubuwa ko? Shekara 83 da wasu abubuwa. To duk da wannan, dubi darajar da ke cikinta, wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce dare ne wanda ake yin Allah madaukakin sarki ke budget and planning na mene? Na shekara. Ko ya haƙuri, za a ce malam mun kai lade a shekarar nan zai zama multimillionaire. Amma fa shi malam Hashimu, Allah saba malam Hashimu a nan. Amma fa shi malam Hashimu to kuɗin ne zai yi ƙasa. Duk a daren ake shiryawa. Idan Allah Maɗaukakin sarki ya gama tsarawa a wannan shekaran, to a wannan daren ake tsara komi na budget and planning, abin da zai faru a shekaran. Wani a shekaran zai yi kuɗi, wani kuma zai samu tasgaro ne, wani zai yi gobara, wani kuma a daga shekaran zai samu promotion ne. Duk da mun zo matsalan promotion insha Allah, tunda ina nan a Abuja ne, na san kowa na fatan promotion. Allah ya sa yadda ake kai kawo a ma'aikatu, ministries da agencies, don a ƙara ma promotion, haka kake ƙoƙari a sati kana samun promotion na karatun Qur'ani da kake a nan. Na ji an yi shiru. Allah sa yadda kake ƙoƙari daga level 07 ka koma level 08 ko 09, Allah ya sa haka. Ba tun shekara 10 da kake amma ba a amman ka zauna ba. A cikin Qur'anin ka akwai promotion? Na san ba rasa malaman Qur'ani ba a masallacin nan. Allah ya sa akan cika yan neman promotion a Qur'ani suna da yawa. Akwai da yawa? To gaskiya to aiki ya samu.
Yadda ake neman promotion a agencies da ministries da suke Abuja, ya kamata ya zama masu neman promotion a karatun Qur'ani sun ƙaru a masallacin nan. Yadda aka cika a nan ake karatu, yanzu kake saurara don ka ji abin da zaka gyara mene addininka. To yi ƙoƙari ya zama kuma ka samu promotion a karatun Qur'aninka. Kar ya zama tun shekaru 30 da suka gabata zaka iya karanta kul'uhiya zuwa nasi, to kuma har a yanzu a nan kake. Sai wa? Sai ka ce an bar wa yara. Yi ƙoƙari ka samu promotion a karatun Qur'aninka. Allah ya samu dace. Don haka a nan ake neman promotion a wannan daren. Manzo Allah sallama ya ce kai addu'a, Allah madaukakin sarki yana iya canja kaddaranka, saboda la yuraddul qada'u illa du'a. In aka dace kana addu'a, sai Allah ya canja kaddaranka. Daga gobaran da zaka yi, sai Allah ya mayar maka da sabuwar mota hala zaka samu, ko sabon gidan zaka gina, sai Allah ya canja kaddaran. An gane? To duk abin da ke ciki, Nana Aisha ta tambayi manzo Allah, ta ce idan Lailatul Qadar na gan shi me zan ci? Sai ce ki ce Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Kaga wannan addu'an yana da muhimmancin gaske matuƙa sosai. Afuwa akan rayuwa, in ka samu afuwa a rayuwa ka zauna lafiya. Afuwa a zamantakewa, afuwa a lafiya, shi yasa al'afiya da al'afu. In ka samu afuwa ɗin ka huta. Ya ƙunshi komi wanda manzon Allah yake nufi na rayuwa. Don haka dubi falalan da yake ciki. Sai manzon Allah ya fito lokacin da aka gaya masa lailatul qadar tana kaza, ko 27 ko 26 ko da 3 ko da 4 ko da 5. Sai manzon Allah ya fito zai faɗa wa al'umman musulmi. A lokacin zai gaya wa sahabbai, sai tarar da wasu mutane suna faɗa. Sai ya tsaya, sai ya abin da ya shafi sulhun ta tsakaninsu. A wajen sulhun nan Allah sai ya ɗage ranar, ya shafe ta a zuciyarsa. Saboda rikicin wa? Mutum biyu. Yanzu alal akalli musulman da suke rayuwa a duniya ana magana mutum biliyan ne da biliyan 1 ne da miliyan nawa? Analysis na 2023 malam Jama'atul Isa'iyya, in ba na manta ba dai ina ga kaman biliyan 1 ne da miliyan 700, in ba na manta wancan lissafin ba, musulman da suke duniya. To duk sanadin wannan, yanzu mutane biliyan 1 nan da ɗori, sanadin mutum biyu aka mene? Yanzu kana lalibenta sai ka nema 21 ko da 2 ko da 3 ko da 4. Aslan da an gaya wa manzon Allah ranan sulhun ta mutum biyu ya sa mene? Allah ya shafe ta cikin zuciyarsa. To dan Allah ka kimanta a Abuja garin wa? Garin shugaban ƙasa kaɗai, gaban da ake, dan Allah rahama nawa da daga? Shi yasa muke cike da jarabawa ba dare ba rana. Da haka mu cire gaban da ke tsakaninmu, mu cire gaban da ke tsakaninmu, mu kasance masu yin afuwa wa junanmu. Idan Allah Maɗaukakin sarki zai ɗage daren Lailatul Qadari saboda hikimominsa, daga cikin hikiman akwai gaban mutum biyu. Dan Allah malam, kawai ka ɗauka a ƙwaryan cikin gari wanda wane baya magana da wane, wane ma ko maƙwabcinsa ma bai ma san shi ba, rahama nawa Allah zai ɗaga? To saboda haka lalle muna buƙatan garan bawul da gyara. Malam, aiki ya same ku, kuma wannan aiki aiki ne wanda dole za a tashi a wayar da kan al'umma akai. Don haka ƙarshen wancan hadisin, ka gane cewa duk lokacin da kake gaba da ɗan uwanka, to fa a lokacin fa sallanka da azuminka tsayuwa yake wajen Allah. Duk lokacin da kike gaba da ƴar uwanki, to ki sani fa sallanki da azuminki da kike da ƙoƙarin nafilan azumi da kike na Litinin da Alhamis gaba ɗaya tsayuwa yake a sama. Don haka dole a yanzu fa gaba da kishiya dole ki bari, dole ki bar gaba da kishiya. Sannan gaba da 'ya'yan miji dole ki bari, gaba da uwar miji dole ki bari, gaba da ƙanwan miji dole ki bari, gaba da 'yan uwan miji dole ki ba su, dole ki sallame shi, ki sallami wannan a cikin rayuwarki. Idan ba haka ba, da sallanki da azuminki da ayyukan alkhairi da kike suna tsaye a wajen a sama, ba sa karasa wajen Allah sai ran da kika shirya. Sai kin bar gaba da kishiya, sai ka bar gaba da makwabcinka. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana faɗa, Ya ce wallahi la yu'min, wallahi la yu'min, wallahi la yu'min. Sai ce man la ya'manu jarahu bawa'iqahu, man la ya'manu jaruhu bawa'iqahu. Duk wanda ya ce wallahi bai imani ba, sai da ya faɗa sau uku, ya ce wallahi duk wanda makwabcinsa bai aminta da sharrinsa ba. Ya uwa, idan mun fahimci wannan, ashe da ku gane jaulan da na yi, ina so in isar da sako guda biyu zuwa uku. Abu na farko, hukuma ya kamata ta dubi al'amarin Nijar, diflomasi na harkan diflomasi a shigar da shi don samar da maslaha. Abu na biyu, mu so junanmu. Abu na uku, mu cire gaba da ke cikinmu. Wannan shine silan samun dukkanin wani nasara a rayuwa. Mu yi ƙoƙari mu gyara zamantakewanmu, mu sanya Allah a gaba. Allah Maɗaukakin sarki zai zamo majibincin lamarinmu. Don shi Allah Maɗaukakin sarki yana da wata sunna tabbatacciya, shine sunnan Allah Maɗaukakin sarki wanda ba ta canjawa, shine in ahsantum ahsantum li anfusikum. Duk wanda ya kamata kansa yi wa, wa in asatum falaha. In kai mummunan ma fa ita da ka gani. Shi Allah Maɗaukakin sarki shi ya riga ya wadata da komi. In ya sha ma yudhibkum ne wa ya'ti bi khalqin jadid. To amma gyaran in kuka yi shi, sai Allah ya ɗauki alkawari: wa'adallahu alladhina amanu wa amilus salihat la yastakhlifannakum fil ard kama istakhlafa alladhina min qablihim wa la yumakkinanna lahum dinahum alladhi irtada lahum wa la yubaddilannahum min ba'di khawfihim amna. Duk abin da muke tsoro, duk abin da muke tunani, Allah zai amintar da mu da shi a kansa, kuma Allah Maɗaukakin sarki ya tabbatar da mu akan shiryansa. Mu so junanmu, yayan uwa, mu cire gaban da ke cikinmu, mu watsar da saɓanin da ke tsakaninmu, mu zo mu haɗa kanmu akan gaskiya, mu yadda da haɗin kai, mu ƙaurace wa haɗin baki. Mu yadda da haɗin kai, mu ƙaurace da haɗin baki, don kuwa haɗin baki munafurci ne, amma haɗin kai wajibi ne akan mu gaba ɗayan mu. Wannan shine abin da ya sa sahabban manzo Allah suka ci nasara, suka yi fatuhu Faris, suka yi fatuhu abin da ya shafi wani yanki na Rome, suka yi futuh al-islami, aka wayi gari musulunci ya yaɗu har ya zo nan Afirka inda muke. Ukubatu bin Nafi ya samu dama na yaɗa addinin musulunci har zuwa nan Kanan Borno. Dan haka, ya uwa, ina mana nasiha, dan na ga gaba ɗaya mun yi laushi da ni da ku. Abin nufi ba ina nufin kun gaji da karatu ba, ina nufin maganan na ga ya ratsa ku tun lokacin da malam yake magana. To magana ne na gaskiya, amma matsalar shine idan an yi, yaya za a yi, daga ina gyaran zai fara? Daga kaina, da kai, da su, da ita. Gyaran zai fara ne daga cikin gidana da kaina. Ina nan Abuja, ba ruwana da 'yan uwana, saboda me yasa? Ba na buƙatar lissafi. Duk wanda ya kira ni, to ina ganin kawai na neman wani abu ne, sai in haifar da gaban da data sa tsakanina da shi, ya ruru inda ba zai neme ni ba. Duka wayannan abubuwan mu yi ƙoƙari mu zare su a cikin rayuwarmu, mu koma mu damƙi junanmu, mu yi riko da gaskiya, mu so junanmu. Wannan zai taimake mu wajen samun nasara. Allah Maɗaukakin sarki ya datar da mu. A ƙarshe, duk inda na ga taro irin wannan da magidanta, nakan ba da formula. Wai mutanenmu na soro sukan ce laƙani ko? Laƙani ne, amma daga taskan manzon Allah. Saboda sha'ani na rayuwa da ake ciki, akwai addu'a da manzon Allah yakan yawaita yin sa. Wannan yanayi da aka samu kai a ciki, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yakan yi wannan addu'an. Hadisi ne ingantacce, al-Imam Tabarani ya rawaito shi. Yake cewa manzon Allah yakan yi addu'a, ya ce Allahumma inni a'udhu bika min jari su. Kan ce ya Ubangiji Allah, ka raba ni daga sharrin mummunan makwabci. Ce ya Allah, ka tsare ni daga sharrin mummunan makwabci. Dan ka san min sa'adati mar'il muslim, hadisin Adabul Mufrad na Imam Bukhari yake fara, yake cewa min sa'adati mar'il muslim, yana daga cikin agaji da taimako da Allah zai ma a rayuwarka, shine sai ya taimake ka da almar'atu salihah, mace ta ƙwarai, wajaru salih, da kuma makwabci na mene, wal markabul hani, sai Allah ya haɗa ka da abun hawa mai kyau, ba irin abun da hawan da kana fitowa ƙofar gida sai kaga yara suna ƙwallo suna shan kwana ba. Ce ta ai baban su Abba zai samu turi yanzu, kaga ai jarabawa ce ita. Sai ce wal maskanul wasi, Ka samu kuma a gida ba na haya ba, gidanka ne. Manzo Allah ya ce wannan shine Allah ya taimake ka a rayuwa, Allah ka samu rufin asiri. Kar ka matsa dolen dole sai ka ebo haram da halal da komi, sai ka eba hauma hauma, kai sai ka yi kuɗi. Yana cikin abubuwan da ya jefa mutanenmu cikin fitina. Laysal gina an daharin, innamal gina gina'un nafs. Tarin dukiya ba shine mai na ba, ba shine dukiyan ba, a'a, wadatar zuci. Allah na iya baka wadatan sai ya cire maka kwanciyar hankali. Kana da jarin biliyan 500 amma kuma hankalinka ba kwance yake ba. Allah na iya hada ka da wannan, sai Allah ya cire maka nutsuwa. Shi yasa manzo Allah ya ce wanda ke neman wannan nutsuwan, sai ya ce man ahabba an yusi alahu fi rizqihi wa yunsa lahu fi asarihi, ya ce falaysa rahimahu. Duk wanda yake so ya samu abin da ya shafi wato ainihin dukiya mai yalwa, kuma Allah ya bashi kwanciyar hankali da tsawon rai ya ci dukiya. Akwai wanda yakan samu tsawon rai amma baya cin dukiya cikin kwanciyar hankali. To kana so Allah ya hada maka ga tsawon rai ga kwanciyar hankali wajen cin dukiya, ya ce to falaysa rahimahu, ka je ka sadar da zumuntanka. Har a wayi gari kana Abuja a gida mai tiles da AC da POP da komi a ciki, mahaifiyarka tana ƙauye. Kana nan tare da mata, mahaifiyarka tana gidan gado, ɗakinta ba tiles, ɗakinta babu POP, ɗakinta babu fanka, ɗakinta babu tiles, ɗakinta babu abin da ya shafi carpet. Kana nan Abuja kana hutawa, a shekara so ɗaya kake zuwa. In ka ga dama in ka tura mata naira 20,000 ta yi maka addu'a, sai ta fi sati tana ma addu'a, a lokacin da matarka tana cin sama da 150,000 a sati. Ka nemi kuɗi amma baka nemi hanyar da za ka ci kuɗin cikin kwanciyar hankali ba, saboda ka watsar da iyayenka. Ka je ka gina rayuwan iyayenka. Ina faɗa wa mutane na kan ce yana cikin jarraba wanda Allah ya yi wa iyaye a wannan zamanin shine rabin rayuwansu in ka iba suna kashe shi ne da a jikin raya 'ya'yansu. Sannan kuma jarraba wanda Allah ya musu, sai aka wayi gari 'ya'yan kuma iyayen ba sa cikin zuciyan yaran. Haka ne? Bari baka misali basir da zaka gane. Yanzu a university kawai a shekara kana iya samu a session kana iya kashe wa ɗanka kuɗin da ya kai ma naira 600,000 ko miliyan 1 da ɗori. A daidai lokacin da inda za a ce yau kana kwance baka da lafiya a gida, ulsanka ya tashi, amma akwai wasa tsakanin Barcelona da Madrid. Ba fa zai tsaya kusa da kai ya kwanta yana kusa da kai ba, yana lura da kai na mafifita ba. Ga ka a kwance gashi a kusa da kai saboda ƙauna ba, in dai akwai wasan Barcelona da Madrid. Zai me? Zai tafi. Soyayya kenan? Ka ƙarar da naka soyayyan jikinsa, kai kuma ba ka ransa. Ba fa ina nufin kar ka so ɗanka ba, a'a, ka so ɗanka, amma ka gane cewa babban jarraba wanda Allah ya wa iyaye a wannan lokacin shine sun fa sake nasu iyayen, sun kama 'ya'yan, suna tsammanin za su huta a jikin yaran bayan sun girma. To kuma sai Allah ya jarabce su da yaran, su kuma ba sa ransu. Mata da 'ya'ya a jikinsu ka ƙare, mahaifiyarka a daidai lokacin da za ka samu ita kanta ba ta fi ƙarfin a bata kyautan 500 ba. Kai kana iya ɗaukan, matarka ma tana iya ɗaukan kuɗi da ya kai ma 100,000, 200,000 ta kyauta da shi, amma mahaifiyarka ba ta fi ƙarfin a ganta a garin da take ba a mata kyauta ba. Kai a society mu fa kana iya samu a environment inda muke rayuwa, kana iya samun mutumin da yana nan Abuja da iyaye da ma iyayensa suna can Katsina ko suna Bauchi ko suna abin da ya shafi Kano. Wallahi idan ka je in ka zo nan ka ga masaukinsa, ka tafi can ka ga family house ɗinsu, ɗakin da mahaifiyarsa take, mai ɗan ƙoƙari shine wanda zai yi ƙoƙari ya gyara ɗakin, ya yi fenti wa ɗakin mahaifiyar. Mai ɗan ƙoƙari kenan. Wai ka ce rahama kake nema, kuma dan Allah tsoronka yake ji sai sa soyayyen ɗanka a cikin zuciyarka? Ai ka san kana ɓata wa kanka lokaci ne. Shi sa ka gama kashe masa kuɗin makarantar a university, kai shi private university, kai shi United Kingdom, kai shi America, kai shi ina ne, kai shi ko ina ne, kai shi Malaysia, kar ya dawo sai ya samu PhD, amma baka ransa.
Wallahi dole mu gyara wannan nukutan, dole mu yi ƙoƙari mu gyara. Da haka ya ce wa min zawjatin, Allahumma inni a'udhu bika min jari su, ya ce Allah ina neman ka tsari daga sharrin mummunan makwabci. Sai ya ce wa min zawjatin tushayyibuni qabla al-mashib, Allah ka raba ni da macen da za ta sani furfura kafin lokacin furfura na yi. Alaji, kaga idan Allah ya jarabce ka da mata, kana tafiya kai kaɗai da ka dinga magana, kana tafiya da ka dinga ce ba zai yiwu ba a gidana. Duk lissafin ka sai ta kunce maka shi, duk lissafin ka sai ta kunce maka shi. Shi yasa idan na ga malami yana ƙoƙari wajen kira zuwa ga da'awa da jajircewa, idan na yi masa addu'a sai in ce Allah kuma ya karfafi iyalansa da ƙarfin hali, Allah kuma ya musu albarka, Allah ya sa su ci gaba da ayyada shi. Dan idan babu tallafin iyalai, duk yanda kake so ka isar da saƙon ba zai yiwu ma ba, sai ya zama akwai matsala. Allah ya sa mu dace. Abu na gaba, na san lokaci yayi malam, ƙarƙashin wannan addu'a wa min zawjatin tushayyibuni qabla al-mashib wa min waladin yakunu alayya rabban. Manzo Allah kan addu'a ce ya Allah ka raba ni da dan da zai zama min Ubangiji, dan da zai zama min Ubangiji. Kamar yadda yanzu iyaye suke yi, gaba ɗaya rabin wahalansa akan ƴaƴansa yake, shi ya manta da nashi iyayen, kuma sai Allah ya jarabce shi da yaron. Wa min waladin yakunu alayya rabban, sai ce wa min malin yakunu alayya azaba, Allah ka raba ni da dukiyar da za ta zame min azaba. Da yawa daga cikin mutane ma yau suna mallakan dukiyar da za ta zame musu azaba ne. Kai kaɗanka ka kwashe ba ta hanyar kasuwanci ba, abin da mutum 100,000 za su iya amfana da shi. Da jana ma lissafin tiriliyan 1 biliyan 500 mutum ɗaya shi shi kaɗansa me zai yi da shi uku? Kuma ba wani abin da yake wa addini, ba abin da yake wa rayuwa. Kawai ya ajiye ne just kawai abin da ya shafi menene, figo ne kawai wanda yake yawan karantawa da bibiya. Ya zama musiba. Sai ya ce wa min khalilin makirin, Allah ka raba ni da mummunan aboki wanda ainihu tar'ani, yana kallona da idanunsa, wa qalbuhu yar'ani, yana kiwata ta da zuciyansa. In ra'a minni hasanatan dafanaha, yana ganin alkhairi na sai ya rufe, wa in ra'a minni sayyi'atan adha'aha, yana ganin sharri na sai ya yada. Manzo Allah ya ce ka nemi tsari daga wayannan abubuwa. Ubangiji Allah madaukakin sarki ya tsare mu. Magidanta da masu son shiga ta ciki, ai riko da wannan addu'an a dinga yi. Allah madaukakin sarki ya sa mu samu maƙwabtaka na ƙwarai. Allah ya haɗa mu da matan da za su kasance masu ƙarfafa mu akan addinin mu. Allah ka raba mu da jarrabawa na yara masu shaye-shaye wanda suke kuma Allah shiryar da su. Sannan kuma Allah madaukakin sarki ya ba mu dukiya mai albarka. Allah madaukakin sarki kuma ya raba mu da mummunan aboki. Ubangiji Allah madaukakin sarki ya wanke zuciyar mu, Allah ya ƙara mana ikhlasi. Da haka ya ƴan uwa, ina ga insha Allah ta'ala wannan shine dan takaitaccen sako da nake ɗauke da shi. Nace ba karatu zan yi ba, malam ne ya matsa mu. Insha Allah ta'ala Allah madaukakin sarki ya ƙara mana albarka. Ubangiji Allah madaukakin sarki ya dage mana kuncin rayuwa da ake fama da shi. Kuma lokaci ne wanda ya kamata mahukunta da mawadata a unguwar nan a Garki zaka iya samu akwai mawadacin da shi shi kaɗansa zai iya ɗage kunci wa mutum sama da mutum 500. To yanzu ne lokacin da zaka cire dukiyanka ka samu aikin, ka samu hanyar aljanna. A jihar Bauchi akwai mutumin da ya zo ya sayi kusan abinci ya sa aka raba wa mutane kusan mudu 20, sai da ya raba wa mutum sama da mutum 3,000. To kaga wannan ya nema wa kansa hanyar tafiya gidan aljanna cikin sauƙi. Kuma wallahi kar ka ce kuɗin raguwa zai yi, karuwa zai yi. Saboda manzo Allah ya ce ma na qasas sadaqatun min mali, sai ce wa ma zadallahu abdan bi afwin illa idza wa ma tawada ahadun lillahi illa rafahu Allah. Babu wani sadaka ba ta karyar da dukiya. Kuma dole sai an isar da sako na cewa mawadata su gane taimakawa malamai fa ba fa taimakon addini ba ne, wannan taimakon malami ne. Ku yi haƙuri, na san wannan saƙon baya faranta mu wasu daga cikin malaman mu rai, amma dole ne wal haqqu yuqal. Da yawa daga cikin mawadata suna zata taimakon malamai taimakon addini ne. Eh, taimakawa malami taimakon addini ne ta wani fanni, amma fa ka gane dan ka ba wa malami miliyan 100 baya gwada ka taimaki addini. Sai dai idan shi ɗin ka bashi ya taimakawa addinin ne. Ina fata an gane. Dakan mawadatanmu ya kamata ku gane, ka ware kuɗi miliyan 100, miliyan 200, miliyan 50 ka tunkuɗa ma wani malami ya koma yana sheƙe, yana hawa manya-manyan motoci, yana gasan manyan riguna. Wannan fa ba fa shine ka taimaki addini ba. Wannan baya cikin fikiran da muke so ta ci gaba da yawo. So muke yi a kankare ta a kwakwalen jama'a. Ya kamata ku gane cewa ku nemi malaman Allah wanda za su dinga raba wa mutane abin da ya dace. Jama'a suna cikin wani hali, masallata suna fama da kansu, Akan yi ruku'u mutum ya manta da ruku'u ake yi, malam. Da saboda haka ya kamata mawadatan su san menene. An fagi sallah a masallacin da liman aka ji an dago daga ruku'u ya ce bai sani ba malam. Bai sani ba. Ya dago da idan ya tafi ruku'u ya sake ce Sai da ya zo, sai da ya dago raka'a na biyu, ashe ya 10,000 sa ne da ƙyar ya samo ta, sai aljihun ta makale ta yi baya. To ka samu mafi mamaki na gaba, bayan ya idar da.